Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Faruk kashi na 9. Faruk ya ce, "Ok, Food Master, ka tuna min da abokina mijin ƙawata Haidar." Dariya David ya yi ya fita yana, "Ai abinci abin so ne." Dukkaninsu a ɗaki suka wuni ranar. Faruk ya riga ya bar system ɗinsa a hotel ba damar aiki, haka ya fita suka koma ɓangaren su Hajiya Kaka suka dinga hira. Suna haɗa ido da Kilishi da Janina sai dai su galla masa harara, shi kuwa da murmushi yake bin su, wanda hakan ke matuƙar ɓata musu rai. Yana ta dannawa Hajiya Kaka ƙafa tana ta jin daɗi tana ba shi labarai. Rabon da a kwana a wuni ana ruwa irin wannan tun zamanin da muke 'yan mata, ban manta ba. Ranar da aka naɗa mai martaba kakanku ne sarautar sarkin al'adu, wato sai da aka kwana 2 cur ana tsala wannan ruwan, kuma shi ma irin wannan lokacin fa da ba na damuna ba. To sai kuma yanzu kusan shekara 50, Allah shi kaɗai ya bar wa kansa sani. Kakata lokacin ta faɗa min cewa irin hakan na faruwa ne kawai yayin da wani abin al'ajabi ke dab da shirin faruwa. Cike da zolaya Faruk ya ce, "To kika sani ma ko abin al'ajabin na aure na da ke ne?" Dariya Hajiya Kaka ta yi ta ce, "Kuma fa haka ne." Faruk zai yi magana kenan suka ji gyaran murya. Mai martaba sarkin al'adun Moka ne. Suna haɗa ido da Faruk ya saurin kawar da shi. Shi kuwa Faruk ƙara ƙura masa idanu yayi yana kallonsa ba tare da ya san dalilin hakan ba. Shi kuma mai martaba sam ya ƙi bari su haɗa ido. Gaishe shi Faruk yayi, kansa na gefe ya amsa yana neman wajen zama. Bayan sauran sun gama gaishe shi ya gaida Hajiya Kaka ya ce, "Ina ganin ku kasance cikin shiri, za mu koma gida domin an kammala wannan bikin da saukar ruwan nan. In Allah ya sa ya ɗauke zuwa gobe za mu wuce da sassafe." Hajiya Kaka ta ce, "Ni ko ina sai mun yi mako guda, ka san fa ina son zaman Bidda sosai." Cikin tsawaita magana mai martaba ya ce, "A wannan yanayin ba za mu iya zama ba. Ina da muhimman abubuwan da ya kamata in gudanar a gida." Yana gama maganar ya tashi ya fice ba tare da ya saurari kowa ba. Dare ya yi an kawo musu abinci sai da suka ci kafin David da Faruk suka koma ɗakinsu. Faruk ya ce, "Jina nake a takura fa. Ina buƙatar system ɗita gaskiya. I have a lot of work to cover. Anya zan iya haƙurin daren nan yau kuwa? Gaskiya zan fita." David ya ce, "Oga, da dai ka yi haƙuri. Wannan ruwan kaga har yanzu da ɗan saura. Tun da ya fara raguwa da aka bari zuwa safiya, ƙila ya ɗauke duka, sai mu je ka ɗauko kafin mu wuce Moka." Faruk ya ce, "Ai in na tafi a can zan zauna. Kaga dama ba tare za mu tafi ba. In na kammala abin da zan yi zan zo daga baya nima." David ya ce, "Ina, ai umarni ne daga sama, daga gun mai martaba babba. Ya ce tare za mu koma domin an sanar da shi cewa kai baƙonmu ne." Faruk ya kalle shi. "Ko ma ya ne dai, ni ina buƙatar system ɗina a daren nan. Akwai bayanan da ya kamata in shigar." "Alright, yanzu mu je hotel ɗin raka ka ka ɗauko, sai mu dawo tare. Bari in samo mana rigar ruwa in case." Haka ne ya kasance suka fita tare. Faruk ya ɗauko system ɗinsa da sauran kayan kafin suka koma cikin masarautar Bidda. Suna komawa kuwa ajiyar numfashi Faruk yayi yana cire rigar ledar ruwan da suka sa. "Masha Allah, jin system ɗin nan nake tamkar wani ɓangare na rayuwata. Ko da yake kundin rayuwar ta ma duk ai yana ciki." Dariya David yayi, "Lallai kam. Ai na ga alamu kai kwamfutar ka sai Allah." Zama ya buɗe ya shiga fara dube-dube da kuma aikinsa. Gani yayi lallai an ƙara ƙoƙarin kaiwa na'urar ta tsari. Security alert ya bayyana kan cewa system ɗin na ƙoƙarin fuskantar hacking. Abin da ya ƙara bashi mamaki shine da ya duba location ɗin ya ƙara nuna masa nan masarautar ta Bidda, kamar yadda ya nuna masa masarautar Moka lokacin da suke can. Kenan koma wane ne yana tare da ni a nan ma? To wane ne yake bibiya ta haka? Me yake son sani? Alamu ya nuna akwai wanda ya san sirri na kenan? Lallai akwai buƙatar na yi taka tsantsan.
Domin gano ainihin abin da nake son ganowa kafin in kai ga matakin ƙarshe. Ga dukkan alamu akwai mai son kawo mini tsaiko. To amma ai bana jin cewa akwai wanda ya fahimci inda na dosa. Ya ƙarasa faɗa ransa yayin da ya tashi tsaye yana kaiwa da komowa a cikin ɗakin shi. Shi kam David ya jima da lula duniyar barci. Faruk ya numfasa kafin ya ce, "Whatever, na san ba za a taɓa iya samun abin da ake nema ba. Amma babbar matsalar shine in san wa ke yin wannan ƙoƙarin, sannan kuma menene dalilin hakan. Ko ma ta ne dai, dole hakan ya shiga cikin tsari na, kuma dole in binciko." Ya karasa maganar yana ɗaukan system ɗin. Sabon file ya buɗe ya shigar da yanayin yadda ake ƙoƙarin kawo masa harin kafin ya ci gaba da aikinsa. Bayan sun yi da sallar asuba, Faruk yake cewa Javid, "Kaga ruwan nan kuwa ya ɗauke gaba ɗaya kamar ba a yi ba." Murmushi Javid ya yi, "Ai kuwa kamar yadda ya zo lokaci guda haka ya ɗauke yanzu ma." Faruk ya ce, "Ai kuwa har ƙarfe 4 ma ana yi, amma ana kiran sallar asuba ya ɗauke nan take. Ikon Allah kenan, baya ƙarewa." Yana ƙarasa maganar ya ji alamar shigowar saƙo a wayarsa. Yana dubawa kuwa ya ga Gmail ne, saƙo daga Call Technology. Tashi ya yi cikin murna yana faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Cike da tsakuwa Javid ya ce, "Oga, ya dai wannan murnar har ina?" Nuna masa saƙon approval ɗin yayi. Cikin rashin fahimta Javid ya ce, "Ban gane komai ba fa oga. Na ga dai kamar za a ba da kyautar kwamfutoci." Faruk ya girgiza kai cikin jin daɗi ya ce, "Mhm, zauna yanzu zan fahimtar da kai. Daman ban sanar da kai ba ne saboda ban tabbatar da samuwar hakan ba, shi yasa na yi shiru. Amma yanzu komai ya tafi daidai." Zama suka yi duka a kujerar da ke gefen gado, Faruk ya ce, Sitco Technology wani kamfani ne mallakin wani ɗan Najeriya mai suna Rashid. Ƙwararren mai ƙera na'ura ne wanda ya yi rayuwa a ƙasar South Korea kafin daga bisani ya dawo Najeriya nan Abuja. Ya kafa kamfanin Softcore Technology, suna ƙirƙirar kwamfutocin AI ready, na'urorin supercomputer don manyan cibiyoyi tare da Swiftbox, kwamfutar tafi da gidanka mai amfani da sabuwar hanyar sarrafa bayanai da kuma ƙananun kwamfutoci domin ɗaliban fasaha. Burin kamfanin shine inganta rayuwa ta hanyar fasaha mai fahimta, sannan kuma a duk shekara suna ƙoƙarin ba da tallafin kwamfutoci ga ƙananun ƙungiyoyi ko makarantu domin inganta karatu, musamman na yaran da iyayensu ba su da ƙarfi ko marayu ko marasa galihu. Ina cikin gaɓar bincike na na ci karo da su. Sai na tuna cewa fa mun yi maganar inda hali muna son saiwa kowace ɗaliba kwamfuta kafin kammala samun wannan horon. Shi yasa kawai na shirya na tsara leta na tura musu ƙarƙashin Digital Craft da dukkanin ƙudurorinmu. To cikin ikon Allah sai ga shi muna cikin sahun waɗanda za a ba wannan tallafi. Tsabar farin ciki David bai san lokacin da ya rungume Faruk bai na faɗa. "Ban san ma me zan ce maka ba. Ban san ta zan nuna ma jin daɗi da farin ciki na ka gamsu ba. Tunda na san ka, babu abin da yake fitowa daga gare ka sai alkhairi da son ci gabana. Na gode oga, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji ya biya ka dukkanin bukatunka. Ina ma a ce akwai wani abu da zaka nema a gare ni, da na ji daɗi na yi maka shi cikin jin daɗi, duk da cewa na san ban da abin da zan iya yi fiye da wanda ka yi min." Murmushi Faruk ya yi, "Yi wa kai ne ai, duk wanda ya zama silar inganta rayuwar waɗanda ba su da bangon jingina, gini yake yi wa kansa a lahira. Ladan da ni da kai duka za mu samu. Babban abin da kuwa za ka min, ka biya ni ai, ka jima da yi min tun da ka yarda da ni kuma ka aminta da ni." Ƙara rungume shi Javid ya yi yana, "Na gode, na gode sosai." Shi ma Faruk ya rungume shi. Suna ta murna da farin ciki. Kallon agogo Javid ya ga ƙarfe 7 na safe. Da sauri ya miƙe yana, "Oga, na san ba za mu wuce 8 a garin nan ba. Ka shiga ka yi wanka, bara in je in karɓo mana abincin karyawa." Tashi Faruk ya yana, "Ok, to shikenan." Ya wuce toilet, shi kuma David ya tafi ɗauko musu abinci. Dukkaninsu sun yi wanka sun ci abinci daidai lokacin aka sanar da su cewa Mai martaba ya ce a fito za a tafi. Kai tsaye dukkaninsu suka fita, kowace tawaga ta kowane gari sun shirya, su ma an fito ana ban kwana. Sarkin Bidda ne ya sa aka kira masa Faruk. Faruk na zuwa ya dunga sanya mishi albarka, sannan ya miƙa masa wata jaka. Wannan kyauta ce ta musamman, ka cancanci riƙe ta. Kila a yanzu ba za ka san dalili ba, amma ka riƙe, wata rana zai yi ma amfani kuma za ka fahimta. Karɓa ya yi cike da fara'a yana godiya. Sauran sarakuna sai zuwa suke suna gaisawa da Faruk kafin suka tafi. A cikin ransa shi kansa ya gagara fahimtar dalilin hakan da kuma abin da ya sa suke nuna masa ƙauna. Za su je su shiga mota tare da Jabit kenan. Mai martaba ya ce a'a, sai dai Faruk ya zo motar su tafi. Tare a mota ta za mu tafi. Mai martaba ya faɗa yana shiga cikin motar. Da mamaki duka suka bi mai martaba da kallo, to me zai sa ya ce Faruk ya shiga motarsa? Shi kuwa Faruk ba tare da tsoro ko shakka ba ya shiga cikin motar, a zuciyarsa yana karanto addu'ar shiga abin hawa. Bismillahi, Allahumma inni as'aluka khaira wa khaira ma fiha wa a'udhu bika min sharri wa sharri ma fiha. Ya shiga ya zauna. Tunda ya shiga motar nan kan mai martaba ya shiga sara masa tamkar za a fusge. Ƙoƙarin dafe kan yayi da ƙarfi ya zauna. Ina lamarin ya ci tura, da ƙarfi ya ce a dakata. Cikin firgici direba ya taka birki, yana jan birki duka sauran motocin masu ka tsaya can. Yallaɓai lafiya? Nuna Faruk ya da hannu da alamar ya fita. Ya fita, ya girgiza kai alamar e. Da mamaki Faruk ya bi shi da kallo, aka buɗe masa ƙofa ya fita. Faruk yana fita mai martaba ya ji tamkar an zare masa azabar da yake ji. Ya kalli security ya ce, ka sa shi a motar su David. An gama ranka ya daɗe. Ya faɗa suna tafiya da Faruk. Buɗe masa motar su David ya shiga kafin ya koma. Faruk na shiga motar cikin yanayin rashin fahimta David ya kalle shi ya ce, ya lafiya dai? Eh lafiya, kamar mai martaba zai yi wayar sirri ne. Faruk ya faɗa a gajarce. Jabi ya ce, ok, shikenan. Nan aka ci gaba da tafiya, suna yi suna hira har suka isa cikin moka. Ana shiga fada cikin hanzari mai martaba ya wuce ɓangaren sa ko cikin fadarsa bai yi ba. Yana shiga ya kulle ƙofa, ya fusge rawanin da ke kansa, babbar rigar ma ya jefar da ita a tsakar ɗakin. Hannu ya sa aljihu ya ɗauko wani ɗan ƙaramin tulu. Yana buɗewa ya fara juya hannunsa, wannan ƙaramin mutumin ne ya ƙara fitowa. Dariya mutumin yake har yana tuntsurawa. Shi kuma mai martaba ya ɓata rai cikin yanayin fushi. Moli, ka daina dariyan nan, wannan lamarin yana da girma, ba abun wasa ba ne. Dariya ya ci gaba da yi sai dai mai isarsa kafin ya ce, yau daman kai Abdulrahim, kana ganin cin sauƙi ake yi a taɓa mai kusanci ga Ubangiji? Ai sai dai irinka masu Musa a baki, Fir'auna a zuci. Ɓata rai mai martaba ya yi ya ce, ina ruwanka da ni, ni mu yi abin da ya dame ni. Kenan yanzu shi ba za mu iya taɓa shi ba ko yaya kake nufi? Dariya Moli ya yi kafin ya ce, za a iya samun nasara, amma fa sai an ci kwakwa. Na faɗa maka yaron sam baya wasa da lamarin Ubangiji, farilla da sunna, kai har ma da mustahabbi. Kuma taɓa irin wa'annan akwai ƙalubale sosai, bare shi har yanzu na rasa gane kan gaban shi bare bayan shi. Dole akwai manyan da ke tare da shi. Mai martaba ya tsaki. Yaron faɗan ƙasar waje ne, ban jin cewa yana da riƙo da addini, don yawancin 'yan ƙasashen wajen nan sukan fifita duniya, ba wani practicing addini suke ba. Moli ya buga wani tsaki kafin ya kalli mai martaba. Kuma musuluncin da yawan ku a baki ne kawai 'yan Najeriya, su kuma 'yan ƙasashen waje musuluncinsu yawanci ga zuciya yake, ba ga zahirin rayuwarsu ba. Sannan wai kai yau ka yi tunanin za ka iya cutar da shi ne? Kana son wasa da lafiyarka ko? Kada ma ka ƙara wannan gigin cikin sauƙi. Mai martaba ya ce, na yi tunanin zan iya ƙoƙarin dunƙufar da shi ko samun wani abu dangane da shi, amma maimakon hakan sai na fuskanci barazana. Ya fi ƙarfina, ba zan iya zama inuwa guda da shi ba. Ji nake tamkar mala'ika na ƙoƙarin zare min rai. Moli ya ce, ka sani komin makirci da ƙarfin tsafinka, kariyar Ubangiji ta fi su tasiri.
Ka bani lokaci in gama bincikar shi ɗin wane ne tukunna. Ta hakan ne kaɗai za mu iya samun damar sanya rauni ga ƙarfin addu'arsa. Sannan kuma ka dage wajen yin aikinka. In son samu ne bakinsa ya rufu kamar yadda aka yi wa sauran, duk da cewa ba mu san manufarsa ba. Wannan ba matsala, zan yi ƙoƙarin rufe bakinsa tare da kawar da idanunsa a kaina. Amma ni dai babbar damuwata ka samo mana mafita, don wallahi ni kaɗai na san azabar da na sha yau cikin mintuna ƙalila. Ba don na sa ya fita ba, ina ga zan iya samun matsala babba, kuma zaman wannan zoben tamkar barazana ce ga rayuwata. Dariyar mugunta Mole yayi ya ci gaba da cewa, dole a karɓo wannan zoben, dole ne dole, domin shi ma ɗin wata kariya ce a gare shi. Sannan kai ka cancanci sanya wannan zobe ba kowa ba. Ya ƙarasa maganar yana wasu irin yare da kuma sambatu kafin ya ɓace ɓata lokaci guda. Yana tafiya mai martaba ya ɗauko wani ruwa, shi ba ja ba kuma ba yalo ba, a cikin ƙwarya ya kafa kai ya sha yana sambatu, sannan ya ɗiba ya shafa fuska da kuma tsakiyar kansa. Wasu fararen kaya ya ɗauka ya sa kafin ya hau kan gadonsa ya kwanta. Tun ranar farko zuciyata bata aminta da wannan yaron ba. Zoben nan mallaki na ne ba nashi ba. Dawo ya dawo hannuna, ya faɗa a zahiri yana shiga cikin bargo. Faruk suna shiga cikin ɓangaren su bayan ya yi sallah sun ci abinci, jiya ya shiga cikin gida. Ɗauko jakar da sarkin Bidda ya bashi, hannu ya sa a ciki ya zaro wani irin rawani mai kyau da sheƙi da ɗaukan ido. A zahiri Faruk ya ce, ko amfanin mai wannan rawanin zai mun oho. Yana ƙoƙarin maidawa ciki sai ga zoben da ke hannunsa na sheƙi yana fitar da haske irin na jikin rawanin. Tsayawa kallon ikon Allah ya yana maida rawanin kuma sai wutar ta ɗauke. Alamu dai sun nuna cewa wannan rawani da zoben suna da alaƙa mai ƙarfi. Ƙarfe 1 dare daidai Faruk ya hango wani ya zo masa a siffar mutane. Baƙin ƙirin ƙato, ƙoƙari yake ta ƙarfi zai ƙwace zoben da ke hannunsa. Cikin ƙarfin hali Faruk ya dunƙule hannunsa yana ihu. Shaƙe masa wuya mutumin yayi, da ƙyar yake numfashi yana ta ƙoƙarin cire hannunsa a wuyansa. Ɗayan ɓarin kuma ya ƙara dunƙule hannun. Ta ƙafarsa ya fara ƙoƙarin dukan mutumin. Yana sa hannu kan zoben sai ya fara wani irin jan wuta yana hayaƙi. Ja yake amma sam zoben ya ƙi fita, ya maƙale hannun Faruk tamkar da shi ya zo duniya. Tun suna yi a kwance har suka tashi suna dambe da juna sosai, suka sha dambe har Faruk ya ji wancan mutumin ciwo a fuska, shi kuma ya cije shi a hannu. Ganin bai da alamun samun galaba akan Faruk ya sa shi ya gudu. A tsorace Faruk ya farka daga mafarkin da yake. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarta ga duk wanda ya mummunan mafarki ya yi addu'ar Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aitu. Haka Faruk ya karanta yana goge zubar da ta gama jika masa jiki. Tun yanayin jikinsa ya yi masa nauyi sosai, hasken da zoben yake ya sa shi kunna wuta domin ya gagara daga hannun da zoben yake. Yana kunnawa kuwa ya ga jini na zuba, ga alamar cizo nan a saman hannunsa dab da yatsan da zoben yake. Cikin jin mamaki ya furta, kenan ba mafarki na yi ba? A gaske hakan ya faru? To ina mutumin? Me yasa ban gan shi a ɗakin nan ba? Ya ƙara wa kansa tambayoyin yana tashi. Duba lungu da saƙo na ɗakin yayi, babu alamar mutum, sannan kuma ƙofar sama tana nan a kulle kamar yadda ya bari. Gajiya yayi ya koma ya ɗaure wajen ciza. Ya koma ya kwanta kenan yana kashe wuta, motsi ya fara ji a ƙarƙashin gadonsa, hakan ya sa shi saurin sunkuyawa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan zamu dakata, ko tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.